Lafiya kafiransu da muminansu.
Haka yake.
Balma annabawa da salihan bayi, jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fita kafirai.
Na'am.
Cewar kafiri yakan yi rashin lafiya yana nuna annabi ba zai ba? In annabi ya shi ya zama tawaya kenan?
A'a, ai ita jinsin na
To in haka ne, me muƙarana tsakanin wannan? Me muhalli shahid ɗin kawo ayar ma?
Wato ni muhallin shahidi na kawo wannan ayar, ina nuna cewa Ubangiji ya faɗi dalilin da ya sa ya saukarwa da kafirai wannan kwarkwata, shine istikibari da kuma cewa su mujrimai ne. Akramakallah, wannan shine muhallin shahid na kawo wannan aya.
To shin wannan yana nuna duk wanda ya kwarkwata istikbari ne kuma mujrimi ne?
To, ko da za ta yi a haƙƙin shauran gama garin mutane kamar irinmu, amma a tsarkin jikin ma'aiki, ni a daidai fahimta ta bana ganin yiwuwar kwarkwata a haƙƙinsa, kuma bisa wasu dalilai da na dogara da su a cikin hadisai.
Kamar wani dalili?
To, kamar yanzu dalili na farko.
Akwai wani malami cikin magabata da ya ce mustahili ne a haƙƙin annabi ya kwarkwata? In akwai, ina son littafi.
To, a kalla, kamar yadda na faɗa maka.
Ba yau muka fara ba ko?
Haka ne.
Shekara 1500 ana addinin nan, kuma hadisan nan sun kai shekara 1500.
Haka.
Kaga duk ga littattafai na zo da su.
Haka.
Duk da naga kai joti ne, amma ne maka uzuri la Allah saboda nisan waje, amma duk littafin da kake buƙata ina kyautata san ina da shi.
Gaskiya a kalla.
In akwai wani littafi na wani malami mai sharhi wanda ya ce hadisin rauni ne da shi, ko bai inganta ba, ko hadisin na ƙarya ne, ko kwarkwatan mustahili ce a haƙƙin annabi, ba zai yi annabi ya kwarkwata ba, shi nake so a gaya mun kai tsaye kafin ni in kawo malaman da suka fassara me ake nufi da kwarkwata.
To, a kalla,
Ba za ta yi ko ba za ta yi ba na.
Kamar yacce na faɗa ma dalilai na game da cewa shi wannan hadisi na kwarkwata wato ba zai yi a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba.
Wannan fahimtar ka ce ko kuma karanta kai?
A ina da ma'akazi daga Alƙur'ani saboda
Magabaci na fassara, ai Ƙur'ani Allah ya kafa mana sharaɗinsa cikin abin da ka kawo na aya, in an yi saɓani a komawa Allah, a komawa annabi. Komawa ga Allah ƙaulan wahidan Ƙur'ani, komawa ga annabi hadisi, to kuma akwai komawa ga malamai.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Domin Ƙur'anin nan ba ni aka saukarwa ba, ba kai aka saukarwa ba, annabin da aka saukarwa yayi fassararsa, kuma yana da sahabbai da su suka jiyo mana fassara, ko haka ne? Shi yasa a wasu ayoyin Allah maɗaukin sarki ya kafa mana sharuɗan cewa fassarar sai ta dace da ta sahabbai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Me sabilil mu'minin? Kuma su waye mu'minin? Sahabban annabi su ne mu'minin. Sannan Allah ya ce walau wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Su waye ulil amri minhum anan? Ana nufin malamai, domin Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da za su maida al'amari ga Allah sannan su maida shi zuwa ga malamai, to da sun gano musu bakin zara. Yanzu abin da nake so malam, dan kan mu tsawaita wannan maganganun da ka faɗa, kai kana ganin hadisin ya ci karo da Ƙur'ani, akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan a littafi? Dan mu tafi littafin kai tsaye mu gani.
Akaramakallahu, kafin mu tafi littafi, ai ni
Ka fahimta? Yanzu tambaya ta fa ce ko a'a, akwai
Malami da ya
da ya ce hadisin ya ci karo da Ƙur'ani? In ka gaya mana littafin yanzu kai tsaye mu tafi mu ɗauko mu duba da shafi da komai.
Ai kamar yacce na yi bayani cewa
Babu, e ne ko a'a?
Ba Yawa, Yawa.
Za ka yi wannan jawabin naka, amma dan amsa mu wannan tambaya ta. Akwai wani malami cikin malaman musulunci tun daga kan Sayyidina Abubakar zuwa yau wanda ya ce wannan hadisin ya ci karo da wata aya ta Ƙur'ani, musamman ma ayar da kai ka kawo ɗin nan, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a? Akwai cikin malaman tafsiri ko na hadisi ko na sira? In akwai,
Akaramakalla, kai tsaye babu.
Alhamdulillah.
To akaramakalla, ni kuma tambaya ta shine Yawa.
A'a, kafin za ka yi tambaya. Da haka yanzu babu wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani. Ba za mu sake koma wannan kan topic ɗin nan ba, mun gama da shi.
Ni kuma tambaya ta to shine, akaramakalla.
Tambaye ka yi haƙuri.
Na.
Ka tambayoyinka.
Na.
Abu na biyu, Akwai wani malami da ya ce hadisin da'ifi ne ko na ƙarya ne?
Hadisi, wato ta inda malaman mustalahul hadisi suka ajiye ƙa'idoji.
Ba ka'idar mustalahul hadisi.
Ina da hadisin da ya zamana cewa
Akwai wani malamin musulunci
Ai shi wannan hadisin a cikin Bukhari da Muslim yake.
A'a, ba iya nan ba ne kadai.
A ai wai na tafi as-sahanil kutubi tukunna.
Ai akwai wanda suka gabace su.
A ai wai ba ina nufin a Na san ba iya Bukhari da Muslim.
Ba iya Bukhari da Muslim kawai.
Wai mu tafi kan
Akwai wani malami a duniyar musulunci jiya ko a yau wanda ya taɓa cewa wannan hadisin maudu'i ne, na ƙarya ne ko mai rauni ne?
Shi hadisi isnadinsa gagari yake, ba shi da wata matsala.
Hadisin ingantacce ne.
Sai dai matsalar a inda take, na'am.
Ba matsalar ba. Ka'idar hiwari, malam.
Na'am.
Hira ake komawa ba.
Na'am.
In na tambaye ka, in e ne e ne, in a'a ne a'a ne.
To.
Yanzu kaga ka bani amsa ta farko, mun huta. Amsa ta biyu, akwai wani malami da ya taɓa sukar hadisin da rauni ko ƙarya? In akwai, a wani littafi?
Babu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tambaya ta uku, ina jin abubuwa guda uku daman ka zo da su maganar yau wato. Sannan akwai wata ka'ida wacce ta ce annabawa ba zai yi su kwarkwata ba. Akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan?
Wannan
A littafi.
Ni a kara makalla abin da nake so mu koma.
Wancan ne fa zan baka dama kai maganar ka, amma e ne ko a'a ne, akwai wani
Kamar bayanin da nema
da ya taɓa cewa mustahili ne a haƙƙin? Ai mun sani a ilimin tauhidi, a babin haƙƙin annabawa, akwai abin da za a ce maka kaza mustahilun fi haƙƙil anbiya. Yanzu kamar ƙarya, ba zai yi annabi ya ƙarya ba, ko ba haka ba? Kamar makanta, annabi baya makanta. Gurguntaka, annaba ba sa gurguntaka. Ha'inci, annabi ba zai zama mai ha'inci ba. In ka koma Qur'ani da hadisai, zaka ga duk waɗannan sifofin su Allah yake korewa annabawa.
Na'am.
Huwa alal ghaibi bi dhanin.
Na'am.
Haka ne?
Na'am, ina ji.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan sifofin annabi ne.
Na'am.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, aw wata qira'a min anfasihim. Kaga kalmar anfas tana nuna mafi tsada, ta tsada ta nasaba, tsada ta halayya. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma kazaba al-fuadu ma ra'a. An gane ko? Duk irin waɗannan sifofin ai su aka taro aka gano ga sifofin da yake ja'iza fi haqqil anbiya, akwai kuma sifofin da mustahila fi haqqil anbiya, ba zai yi annabi ya zama yana da wannan ba, domin ya tanaqab ma'an nubuwa, wannan abin yana cin karo da annabta. Shin kwarkwata tana cin karo da annabta? Akwai wani malami da ya taɓa faɗa haka? Yanzu mun san annabawa suna zazzaɓi, ko ba haka ba? Annabawa suna jin yunwa.
Ƙwarai kwa.
Haka ne?
Haka ne.
Annabawa sukan yi kuka, sukan yi farin ciki.
Na'am.
Duk waɗannan al'awaridul bashariya, abubuwan da ɗan adam ke iya yi, annabawa suna yi.
Na'am.
Kwarkwata tana ciki. Akwai wanda ya cire ta?
Kwarkwata, a kara makalla, ita kwarkwata.
Ba bayanin kwarkwata ba. Akwai wani malami cikin malamai da ya ce mustahili ne annabi ya yi kwarkwata? Samuwar kwarkwata ga annabi
A kara makalla, abin da nake so, abin da nake so da duk wani malami da za a kawo, a kara makalla.
Akwai ko babu?
Kafin ai akwai amsar da kuma sai ni ma na jero jawabi na wanda ita amsar tana tsatsakin bayanin da za.
Ko da a ce amsar tana buƙatar sharhi, idan ka ce akwai, ai shine zan baka dama sai kai sharhi. In ka ce babu,
Ai a wannan bayanin na, akara makalla, amsar za ta fito.
To bismillah.
Gaba ɗaya da duk waɗannan malaman da ake ta bayanin, akwai wani malami da ya ce kaza? Na ce ma babu, a karamakalla. So bi ka tambaye ni akwai malami da ya ce a isnadin hadisin nan ba ingantacce ba ne, na ce babu. Saboda me?
Akwai inda hadisin ya ci karo da Qur'ani, wani malami ya taɓa faɗa, ka ce babu.
Na ce ma babu. To amma a karamakalla, cewa ta babu ba wai kuma shi ne yake nuna abin bai ci karo da Alƙur'anin ba, tunda sai na kawo hujjoji na za a tabbatar.
Da wannan hadisin ya ci karo.